Assalamu alaikum jama'a, barkamu da warhaka, barkamu da kasancewa da ku a tashar Malmana TV. Sunana Usman Muhammad kamar yadda kuka sani. A bidiyon mu na yau zai yi bayani ne akan wani muhimmin application wanda ya kamata a ce kowa da kowa ya mallake shi, saboda yana da matukar mahimmanci a ce kowa yana da shi. Wani application ne wannan? Application ne mai suna All Currency, wato application ne da zai iya yi maka converting ɗin kuɗin kowane ƙasa zuwa kuɗin ƙasarka. Ma'ana, kana son ka duba shin menene bambancin da ke tsakanin kuɗin ƙasarka da kuma sauran ƙasashe na duniya. Amma kafin mu shiga cikin wannan bidiyon, idan wannan shine ziyararka na farko zuwa wannan tasha tamu mai albarka, muna roƙon alfarma a gare ka da ka taimaka ka danna mana alaman subscribe, kana ka danna kararrawar sanarwa yadda za ka riƙa samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗora. Mu shiga cikin bidiyon kai tsaye. Abu na farko da za ka fara yi shine ka shiga cikin Play Store. Kana shiga cikin Play Store, sai ka taɓa filin searching, ka rubuta All Currency. Kana rubutawa zai kawo maka wannan application ɗin. To, wannan application ɗin da kuke gani shine All Currency ɗin wanda muke magana a kai, wanda yake converting ɗin kowane kuɗi. Misali, idan kuka duba daga nan gefe, za ku ga cewar mutum sama da mutum miliyan 1 ne suka yi downloading ɗinsa. Sannan in kuka duba review nasa, mutum 45,000 ne suka yi reviewing ɗinsa. In kuma kuka duba nan, za ku ga cewa daga ɗan shekara 3 an ba shi dama ya yi amfani da wannan application ɗin. Daga nan za ku ga an rubuta open. Abun da ya sa, saboda na daɗe ina amfani da shi, na daɗe da yin downloading nasa. Kai da za ka yi downloading, zai nuna ma install, sai ka yi downloading, ka yi install, sai ka danna open bayan ka gama. Kamar yadda kuke gani wannan, bari mu jira shi ya buɗe. Wannan shine cikin application ɗin, wannan shine hakikanin cikin application ɗin. To, ya za a yi kai amfani da shi? Idan za ka iya tunawa, kwanakin baya dala ta hau ta kai kimanin kusan naira 490 ne ina ji, ko 500 ne ma a lissafin kuɗin Najeriya. To, sai kuma ka ce yanzu dala ta sauka. Kana son ka duba shin da dalan ta sauka nawa ta dawo, nawa lissafin dala yanzu a kuɗin Najeriya. Tambarin ƙasar da kake son ka duba nawa ne adadin kuɗinsu zuwa kuɗin ƙasarka shine za ka ajiye a nan a farko a wannan jerin. Yanzu kun gani tambarin ƙasar America ne a gurin. To, ina son in duba dola 1 na America in aka canja shi zuwa kuɗin Najeriya, wannan tambarin kenan, zai ba da naira nawa. Misali, sai in danna $1. Yanzu kuna gani ai dola 1 na America gashi nan ya kai kimanin kusan naira 381 a kuɗin Najeriya. To, yanzu sai kuma nake son na duba wata ƙasa daban ba America ba, in aka canja ta da kuɗin ƙasata zai bani naira nawa ne. To, sai ka taɓa nan ɗin nan filin jan arrow da ya yi kasan nan a daidai tambarin American nan. Duk kuɗin da kake son ka duba nawa adadinsa zuwa kuɗin ƙasarka shine za ka ajiye a can sama. Sai in danna nan ɗin. Ina dannawa, kun gani ƙasashe da dama, ƙasashe na duniya sun fiffito mun a nan. Gashi nan sun yi ta fiffitowa. Yanzu bari mu ga wane ƙasa za mu ɗauka. Bari na duba wani ƙasa. Misali, bari mu gwada da kuɗin ƙasar India. To, wato Indian rupee. Yanzu misali sai in danna rupee 100 na India, in aka canja shi da kuɗin Najeriya zai bada naira nawa? To, yawa, kun gani ko? Rufi 100 a ƙasar India in aka yi canjin kuɗin da kuɗin Najeriya, wato naira, zai kama naira 523. Shine abun da zai kama rufi na India naira 100 in aka canja shi a Najeriya zai kama naira 523. To, misali nake son na ga naira 1 kuma na India in aka canja shi da kuɗin Najeriya nawa ne. Misali, sai in danna 1. To, kun gani naira 1, rufi ɗaya na India shine zai kama akalla naira 5 a kuɗin gida Najeriya kenan. To, kun ga wannan application ne mai kyau wanda zai baka dama ka binciki kuɗin kowane ƙasa a duniya. Kun ga yana da kyau a ce kowa ya mallake shi.
Da wannan muka kawo ƙarshen bidiyon namu. Idan wannan bidiyon ya burge ka, muna roƙon alfarma da ka danna mana like, kai sharing ɗinsa zuwa group group ɗinka na WhatsApp. Sannan in wannan shine ziyararka na farko zuwa tashar mu mai albarka, Malmana TV, ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa yadda za ka riƙa samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode, sai mun haɗu da ku a bidiyo na gaba.